Maɗaukakin sarki, salati da tsira da aminci su tabbata akan bawansa, annabinmu kuma manzonmu Muhammad bin Abdullah, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Bayan haka, yan uwa, hudubar tamu ta yau tana magana ne akan shahararren lamarin nan dai da ake ciki na ƙasar Falastinu. Ya jama'a, ƙasar Falastinu ƙasa ce ta musulmi duka, ba ƙasa ce ta Larabawa kawai ba. Addinin Musulunci ya haɗa, ba ƙabilanci ko launin fata ko maganar fatar baki ta haɗa mu ba. Abin da ya haɗa mu shine addinin Musulunci. Da shi ko addinin Musulunci na duka ne, na kowa da kowa ne. Idan an taɓa Musulunci a nan, to kamar an taɓa shi ne a can. Idan an taɓa shi a can, kamar an taɓa shi ne a nan. Saboda haka musulmi dukansu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kal jasadil wahid, idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Musulunci kamar jiki ne na mutum ɗaya. Jikin mutum ɗaya, idan nan ya taɓu da ciwo, to za ka ji sauran jiki duka ya haɗe da ciwo. Idan kanka yana ciwo, za ka ji malaria ta maye gurbi. Saboda haka duka jikin sai ka ji dai ba ka jin daɗi kwata-kwata. To haka sha'anin Musulunci yake, duk inda aka taɓa Musulunci, milla wahida, al-islam millatun wahida. Kamar yadda ka ji masu tafsiri suna cewa al-kufr millatun wahidatun, haka ma al-islamu millatun wahida, millatu abikum Ibrahim wa sammakum al-muslimina min qabl. Milla ce guda ce addinin Musulunci, baya da bambanci da na Larabawa da na Afirka, na Hausawa da wasu ƙabiloli duka da ya kace musulmi ka yi shi yadda Allah ke so. Wa man yuslim wajhahu lillah, yadda Allah ke so haka ka miƙa wayanka ga musuluncin Allah. Saboda haka in an taɓa ka ko an taɓa musuluncin nan na Allah, wato ya dukan musulmi su tashi a matsayinsu na jiki ɗaya. Kada mu kula da cewa Larabawa sun ƙyale Larabawa ‘yan uwansu. Larabawa suna da alƙawulla na banza tare da Turawa, musamman Amerika. Suna da alƙawulla, misali ƙasar Masar tana da alƙawarin Camp David tare da Amerika. Alƙawari ne da aka yi koya yanayi ya kasance, to babu yaƙi tsakanin Israel da kuma ƙasar Masar, koya yanayi. Sannan ƙasar Masar ba za ta bari a yaƙi ƙasar Isra'ila ba ko ta yaya. To kaga ba mamaki su ƙi taimaka ma 'yan Filistin. Haka ƙasar Jordan suna da wannan alƙawari tun Sarki Hassan na Jordan wanda ya rasu ba wannan ba, suna da wannan alƙawari su ma da Amerika ba za a taɓa Isra'ila ba. Da sauran ƙasashen da suke zagaye da Laraba duk alƙawura suke rubuce da shi. Bale uwa uba ƙasar Saudiya. Suna da alƙawura sosai na rashin taɓa Amerika ko Yahudawa. Kaga duk tarukan da ake yi, ba yadda za a yi a yi taro a cewa a goyi ba a je a yaƙi bani Isra'ila, bai yiwuwa. Da kau da wannan tunani. Sannan ya kamata mu san wani abu ɗaya. Shi mulkin Larabawa mafi yawansa mulki ne na sarauta, ba mulki ne na zaɓe ba. Wanda ya hau, abin da ake kira mulkin sarauta, in mutum ya hau ma'ana sai ya mutu. Sai ya mutu sannan wani ya sawa'un wanda kuke so ko wanda ba ku so. Daga cikin wannan al'usrar malika, wannan masu mulki ciki za su zaɓi wani ɗaya sai ya hau mulki. Ko 'yan gari suna so ko 'yan gari ba su so, saboda ba su da hannu a cikin sha'anin mulki. To shi kuma mulkin sarauta duk inda yake zai kashe 'yanci. Duk inda yake zai kashe 'yanci. Sarakunan Hausa kuna da labaran abin da suka gana wa 'yan ƙasarsu na gallazawa saboda sarauta. Saboda ba zaɓensu ake ba, gado suka yi, dole ka ga gado. Ba zaɓaɓɓu ba ne. To, waɗannan mutane kaga ba yadda za a yi su bari a yi yaƙi, yin yaƙi gare su haɗari ne, domin in mutum ya je wajen yaƙi, Ya gano yadda abubuwa suke, in ya dawo to zai yi ƙoƙari su ma ya yaƙe su saboda abubuwan da suke na rashin gaskiya da ta'addanci. Kuma ya rusar da tafiyar da ake yi ta gado, ya ce a yi zaɓin abin da mutane ke so, kamar yadda Allah ya ce wa amruhum shura bainahum. Ku zo mu zauna ku yi shawara tsakanin wa ya kamata mu ba ragamar jagorancin mu domin ya jagorance mu. To ba su yadda da wannan. Kamar yadda Annabi ya ce zimmatul menene? Zimmatul musulmi na wahida ya tsabiha adnahu ko wani abu kamar haka. Ƙarfin musulmi, mulkin musulmi, wato igiya ce guda ɗaya na ƙasashe ake bayi jagoranci, ya ja mutane ya ce. To haka ake so, to ba su yadda da wannan. Saboda haka kake jin labarin suna ɗaure malaman da suka yi shishigi suka je yaƙin Afghanistan. Yanzu akwai wani malami shahararre, bawan Allah, mai son Allah, mai biyayya ga Allah, mai son shari'ar Allah, Khalid Rashid. Malam Khalid Rashid. Ka ji ɗaurin da aka yi mai irin da cin zarafi da cin amana. Bayan kawai ya yi wa'azi cewa a kace ma kayan ƙasar Suwai. Ko? Su suka ƙone Alƙur'ani ai ko? Suka Denmark, yawa Denmark. Su suka ƙone Alƙur'ani. Amma ka diba yadda aka kama shi aka mai hukunci mai tsananin gaske. Bayan an yi mai hukunci sauran shekara ɗaya ko wani abu kamar haka ya ƙare, sai kuma aka ce ai ya taɓa zuwa Afghanistan ya yi jihadi. To fitar da shi haɗari ne ga ƙasa, sai aka sake ɗaure shekara 40 sababbi. Aka ɗauko bidiyo na tufafin jihadi wanda ya je jihadi ga cikin 'yan Afghanistan, cikin 'yan jihadis na Afghanistan, sai ga shi an ƙara mai wasu shekaru 40. Saboda ana ganin kan shi ya waye, to haka Larabawa suke. To abin da suke tsoro, babban tsoron su yanzu in Palestine suka samu galaba ga Bani Isra'il, to ba sauran wata ƙasa da za ta gagari Palestine, babu. Domin Isra'ila ita ce mafi ƙarfi a Gabas ta Tsakiya sai Iran. To in suka gallabe ta, to dama yaran Iran ne wajen taimako. Kaga za su iya gallaba kowace rana a wannan da'ira, kowace ƙasa a wannan da'irar ƙasa, kowace ƙasa ba za ta waye su. Saboda haka kaga ba za su yadda a gallabi Isra'ila ba, ta yi su ƙi ba da kowane irin taimako. Misali yanzu Larabawa suna da ƙasashe 22 a duniya. Ƙasa 22 na Larabawa ne, da nasu na asali da wanda suka kama a Afirka, shigowar da suka yi a Afirka. To suna da ƙasa 22. Ya za a ce ƙasar Isra'ila mai miliyan mutum ba su wuce 7 in sun yi ne, amma ce ƙasa 22 suna da miliyan wajen 300 da wani abu, amma ba su iya da ƙasar Bani Isra'ila. Saboda me? Manyan ƙasashe Amerika da Ingila su suke taimaka mata, su suke goyon bayan. Kuma wannan ya fito ƙarara a yaƙin da ake na Falasɗin, babban jirgin yaƙin duniya na Amerika, yaƙi take da yara ba, wanda yake adadin su ba su wuce 20,000 zuwa 30 ba, amma ta kawo wannan jirgin saboda haɗari ne gare su. Saboda shi sojan musulunci ya fi sojojin ƙasa ƙarfi da ƙwarewa da kuzari wajen yaƙi. Shi yasa ko ina ake tsoron su, ko da ƴan tsiraru ne. Da ya yin masallaci ga zai tashi ce musulunci, to ƙasa gaba ɗaya za su tashi ta yi tsoron su. Sojojin ƙasa kuma za a ga suna tsoron su, sawa'un sojojin ƙasa da na sama da na ruwa, duk tsoron su suke yi, saboda sun ce Allah kuma sun ce shari'ar Allah. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nusurtu bir ru'b, an taimaka min da ban tsoro, da an ce annabi kowa sai ya firgice. Wannan taimako aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da an ce annabi sai ga an firgice. Sai yasa yaƙin Romawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, saboda me? Saboda wannan tsoron kawai ga annabi kowa ya firgice. Da ji ƙarfin daular Romawa da yawanta ta mamaye mafi yawan ƙasashen Laraba, amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana sai ga suna tsoro. To haka ƙarfin musulunci yake, mu ɗaya muke da tsoro, mutane ɗaya ne suke da tsoro. Gashi yanzu waɗannan ƙasashen duk ƙarfin su tsoron wannan ƴan tsirafin na Hamas suke. Ya jama'a, sako a nan shi ne ƙasar Filistin ƙasa ce ta musulunci, kuma ita ake kira Ardul Anbiya, ƙasa ta annabawa. Duk annabawan Allah da ka sani mafi yawan su 95% daga Filistin, 95% tun daga Annabi Ibrahim da Nuhu. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam Allah ya ce mai hijira wurin kuma ya dibi alƙiblar wurin. Saboda haka aka ce ma mu dibi wannan alƙiblar wurin. Sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata shekara 1 da wata 6 yana duba alƙiblar, sannan aka ce ya juya zuwa Ka'aba, sai ya juya zuwa Ka'aba. Wannan ƙasa ita take da wannan daraja, ita take da wannan tarihi. Ya jama'a, Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, sannan yayi mi'raji, ba daga Makka yayi shi ba, daga Filistin yayi shi. A Filistini ne bayan Isra'i yayi mi'raji zuwa sama. Al-Isra shine tafiyar dare, al-Mi'raj shine hawa sama. Daga nan ne wannan Baitul Al-Aqsa, Baitul Maqdis, nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hawo ya je ya gana da Ubangiji. Ya jama'a, Filistin ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah da annabawa mafi yawan su, ya limanci annabawa. Kuna jin ana karanta mana annabi ya ba annabawa sallah ko? To a Filistin ne, a ƙasar Filistini ne wannan da Bani Isra'ila ta kwashe kuma tana kashe ainihin 'yan ƙasar. Ya jama'a, akwai wani annabi ana kiransa Annabi Yusha bin Nun. Yusha bin Nun shine annabi alaihi salatu wassalam wanda ya nemi Allah ya maisuwa masa rana bayan ta faɗi, kuma Allah ya maisuwa masa rana. A Filistini aka yi wannan, ba a Makka ba, a wannan ƙasar ta Filistin. Ya jama'a, Annabi Suleiman da muka sani, shahararren annabi kuma mai mulki, a daular Filistini ya yi mulki, ba a Makka ba, ba a Madina ba. Shi ne wannan wanda Allah ya ba rai iska kamar jirgin sama. Rawahuha shahar, guduha shahar wa rawahuha shahar wa asalna alaihi ainal qatra. To a ƙasar Filistini, ba a Makka ba, ba a Madina ba, ya jama'a. Ni ina cewa wannan yaƙin zai kawo ci gaba ga malamai da ɗalibai su san tarihin musulunci. Domin waɗannan abubuwan da ake karanta tun malamai ba su san su. Wani tafsirin da kake ji ana yi, za ka ji kamar ana tafsirin wani abu na lahira wanda ba a yi shi ba, ko kuma babu shi, ko kuma an yi shi ya wuce. Amma kuma yana nan. To duk a Filistini.